والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Taimiyya Al-Harrani. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyu, kuma za mu tashi alfasul awwal, fasali na farko. Wato wannan cewa alfasul awwal da wasu alqawaidul asasiya, masu bugun littafi ne wani ya kakkara, amma karatu ya fara tun daga inda muka yi kaddima a can baya, muka ce wa huwal imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi zuwa ƙarshe. Amma dai za mu karanta abin da su suka faɗa ɗin bayan Bismillahir rahmanir rahim, wanda mun fassara ta a can muqaddima. Yace al-fasl awwal, fasali na farko, al-qawaidul asasiya, ƙa'idodi wato na asali akan fil imani bi asma'illahi wa sifati, a cikin imani da sunayen Allah da sifofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa minal imani billahi, yana daga cikin imani da Allah. Wannan magana ce ta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabi, imani da abunda Allah ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa. Wato yana daga cikin ma'anan imani da Allah, kai imani da dukkan wata siffa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffansa kansa da ita a cikin Alqur'ani. Wa bima wasafa bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, wa bima wasafa bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, da abunda manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasafahu bihi, ya siffanta shi da shi. Wato kai imani da dukkan hadisai tabbata a cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ka ware wasu ba, ba tare da ka ware wasu ba, min ghairi tahrifin, ba tare da canja musu ma'ana ba, shine tahrifi, kaman ka ce ta'wili, wato ba tare da tawili ba. Masu tahrifi su ne mu'awwila, wanda suke Allah ta'ala ya faɗi abu so kuma su ce ga ma'anansa daban bayan da Allah ta'ala yake nufi ba. Yace wala ta'dilin, kuma ba tare da ta'dili ba, shine cirewa Allah siffansa. Wato tawili kaman a ce yadullahi fawqa aydihim, Allah ta'ala yana da hannu, sai mutum ya fassara shi da ni'ima ko da kudura, ba zai tabbatar da hannun ba wa Ubangiji subhanahu wataala. Ta'dili kuma shine cirewa Allah siffofinsa gaba ɗaya. Kaman a ce Allah alimun ne, al'alim ma'anansa mai ilimi, sai su ce alimun ne amma shi ba mai ilimi ba ne, ar-rahman ne amma bai da rahama. Wannan shine ta'dili. To kar ka yi haka, mu'addila su suke yin wannan. Wa min ghairi takyifin, ba tare da takyifi ba. Takyifi shine siffanta wato yanda Allah ya siffantu da wa'annan siffofin. Wato wannan kuma mushabbiha ne suke yi, sai su kwatanta cewa Allah ta'ala mai ji ne kamar kaza, su kwatanta jin Allah, ko su kwatanta hannun Ubangiji subhanahu wataala, ko su kwatanta wata siffa daga cikin siffofin Ubangiji ta'ala, su ce ga yanayin yadda take. Ko Ubangiji ta'ala ya ce ya daidaita a sama al'arshinsa, sai su ce ga yanayin yadda ya daidaita din, kamar yadda su kwatanta irin daidaitan sarkin garin su akan gadon mulkinsa. So wannan shi ma bid'a ne a cikin wato imani da sunayen Allah da siffofinsa. Wallahi kuma babu misaltawa, wato ka ce ga yanayin yanda, ga misalin kaza, ka ce Allah yana ji irin jin wani, ko yana gani irin ganin wani, ko yana magana irin maganan wani, ko yana da hannu irin hannun wani, ko yana da fiska irin fiskan wani, ko iliminsa irin na wani ne. To wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabir, Allah ya ɗaukaka gabarin wannan. To wannan masu yin wannan su ne mushabbiha, mushabbiha waɗanda suke kamanta siffofin Ubangiji ta'ala da siffofin halittansa. Wannan dukkanin su bidiyoyi ne abun da ya shafi imani da sunayen Allah da siffofinsa. Shi yasa ya ce bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu, ba haka ba, suna imani da cewa Ubangiji subhanahu wataala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irinsa, babu wani abu irin Ubangiji subhanahu wataala. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Kaga a nan an tabbatarwa da Allah subhanahu wataala siffofi, kuma aka kore kamanceceniyansu da siffofi na halitta. Aka ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah, zatinsa ba irin na kowa ba, haka nan siffofinsa. Sai kuma aka ce wa huwa sami'ul basir, shi mai ji ne mai gani ne.
Kaga wannan ita ce aqida ingantacciya kenan. Ka tabbatarwa da Allah siffofin nasa, amma kar ka kamanta su da irin halittansa, saboda babu wani abu irin Ubangiji subhanahu wataala. Shi mai ji ne ba irin jin mutum ba, ba irin jin wani abu daga cikin halittansa ba. Mai gani ne ba irin ganin mutum ba, domin jinsa ya zarta irin na mutane, haka nan ganinsa ma ya zarta irin na mutane. Sannan kuma ba za ka kamanta irin jin Allah ba, ya yanayin jinsa yake, ya yanayin ganinsa yake, wannan baka isa ka siffanta shi ba, saboda Allah ta'ala bai gaya maka ba. Kuma ya ce wala yuhituna bihi ilma, mutane ba su isa su kewaye Allah da ilimi ba, ballantana su san haƙiƙanin irin yadda wato siffofinsa suke. Saboda haka babu dama ka kamanta su da na halittansa, babu dama ka kwatanta ga yanda suke koda baka kamanta su ba. Kuma ba za ka ce babu siffofin ba, dole ka tabbatar da su. Sannan ba za ka musu tawili ba, shine ba za ka canja musu ma'ana ba. Idan Allah ta'ala siffanta kansa da wata siffa, hankalinka ya baka ai bai wannan bai dace ga Ubangiji subhanahu wataala ba, shikenan sai ka kamanta shi da wato wani abun daban. Ai baka fi Ubangiji ta'ala sanin kansa ba, baka fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sanin Allah ba, kuma ya siffanta shi da hakan ne, kamar yadda za mu zo a nan gaba. To dukkanin wayannan abubuwan kaucewa abin da Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙinsa, a sunayensa da siffofinsa, ko ka kore ka ce babu, ko kuma ka kamanta su da na halittansa, ko ka canja musu ma'ana, to wannan dukkaninsa bid'a ne aka shigo da shi a cikin sunayen Allah da siffofinsa bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bar duniya. Bayan sahabbai sun bar duniya, wasu daga baya suka zo suka dinga wasa da hankalin mutane, suna shigar da hankali a cikin tauhidi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillah, amantu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na yi imani da Allah da dukkan abun da ya zo daga wajen Ubangiji subhanahu wataala, na yi imani da shi kuma a bisa yanda Allah yake nufi. Kaga shine amiruha kama jaa bila kaif, yanda Allah ya faɗa ka imani da hakan din, ba tare da kuma ka siffanta ga yanda Allah yake ba, domin bai siffanta maka yanda haƙiƙanin siffansa take ba, kai ba kai saka siffanta ta ba. Shi yasa ce na yi imani da Allah da dukkan abun da ya zo daga wurin Ubangiji ta'ala a bisa yanda Allah yake nufi. Yace kuma amantu bi rasulillah, na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa bima jaa an rasulillah, da dukkan abun da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala muradi rasulillah, kuma a bisa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Shikenan, wannan shine ma'anan amiruha kama jaa bila kaif, wanda Sheikh Islam Taymiyya yake cewa wa jami'u akhbari sifati umirruha haqqan kama naqala ad-diraz al-awwal wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu wailul liman nabadha al-qur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al-akhdal. Yace dukkanin ayoyin alqur'ani da hadisan manzo da sama wanda suka zo da bayani akan siffofin Ubangiji subhanahu wataala, na yi imani da su gaba ɗaya, na yi imani da su kuma ba tare da na canja musu ma'ana ba, ba tare da na kamanta Allah da halittansa ba. Haka nan na yi imani da su gaba ɗayansu kamar yadda jama'an farko suka yi imani da su, wato su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zan kiyaye siffofin Allah daga dukkan tunanin wani, na yi imani da su kamar yadda suka zo daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suka yi imani da su. To da kai in kai haka shikenan ka huta, imanin ka irin na sahabbai, irin na tabi'ai, irin na tabi'u tabi'ina. To daga baya ana tafiya ne aka samu waɗanda suka kakkawo bidiyoyi kala-kala. To sai mala ya ce wala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu, wato su Ahlus sunna wal jama'a waɗanda suke da imani da tauhidi wanda ya dace da alqur'ani da hadisi, kuma irin wanda magabata suke da shi. Fala yanfuna anhu, ba sa korewa Allah ma wasafa bihi nafsahu, abin da ya korewa kansa, abin da ya tabbatar wa kansa, sabafwan, abin da ya siffanta kansa da shi. Duk abin da Allah ya siffanta wa kansa da shi ba sa kore masa. Misalin wa yabqa wajhu rabbika, fiskan Ubangijinka za ta wanzu. Shikenan Allah yana da fiska, wace iri ba mu sani ba. Wajhun yaliqu bi jalalihi wa azmatihi, irin fiskan da take dacewa da girman Allah subhanahu wa ta'ala da darajansa. Haka nan yadullahi fawqa aydihim, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ta'ala ya ce yana da hannu, wanda suka masa mubaya'a, suka yi manzal sama mubaya'a bai atu Ridwan, hannun Allah ne a saman hannunsu. Ba wai Allah ya yi hannu da su ba ne, amma hannun Allah yana saman hannayensu. Dama Allah yana saman halittansa gaba ɗaya. Muhallu sha shine Allah ya tabbatar wa kansa da hannu, to irin hannun da ya dace da shi, yadun taliqu bi jalalihi wa azmatihi.
Irin hannun da ya dace da girmansa da wato ainihin darajarsa. To kaga wannan abubuwan ko da mutum yana da irin su, to sai a ce nasa daban ne. Lil insani yadun taliqu bi halihi, shi ko dan adam yana da hannu irin wanda ya dace da halinsa. Giwa ma tana da hannu irin wanda ya dace da halinta, raƙumi yana da hannu irin nasa, kowa da irin nasa daban. Na Allah ta'ala ba irin na halittansa ba ne. To su ba sa korewa Allah abin da ya siffanta kansa da shi. Wai sai su ce, ah, to ai in ka faɗi haka ka nuna kenan shi mutum ne. Da aka ce Allah yana da rahama, gashi nan ayoyi daban-daban, ar-rahmanu alal arshi istawa, irin su wa abin nan, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Mu'awwila wanda suke tawili sai suka ce baraka ce Allah yana da rahama ba. Ai in ka ce yana da rahama kaman ka siffanta shi da mutum kenan. Wai abin da ake nufi da rahama shine iradatul in'ami, kawai nufin ni'imta wani. Sai suka korewa Allah ta'ala rahama. To su ba su gane ba, idan dan adam yana da rahama ma, ai rahamarsa ba irin ta Allah ba ne. Kuma Allah ta'ala riga ba da ka'ida ya ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah, wa huwa samiul basir. Allah shine mai ji kuma shine wato ainihin mai gani. To tunda ka yadda zatinsa ba irin na halittansa ba ne, to jinsa ba irin na halittansa ba, ganinsa ma haka, da sauran dukkan sifofinsa gaba ɗaya. Rahamarsa ma ba irin ta halittansa ba ne, don rahamarsa ta yalwaci komai. Shi ko tausayawa na ɗan adam takaitacce ne. To kaga don ka danganta wa Allah ta'ala yana da irin waɗannan siffofin, to baya nuna cewa kuma ka siffanta shi da halittansa. Sai ce wala yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, ba sa jirkita kalma wato ma'ana an mawadhi'ihi daga yanda aka ajiye shi, wato ba sa ainihin wato tahrifi, shine ba sa tawili, ba sa tawili. Yanzu wayancan mu'addila su suna kore siffan ne ma gaba ɗaya, su ce babu. Su ne wayanda ba suke korewa Allah siffofinsa gaba ɗaya, sai su ce wai sunaye ne mujarrada, duk wani sunan Allah da ka ɗauko to ba kunshe da wata siffa. Alhalin kuma asma'ullahi ta'ala alamun wa awsaf, mun karanta satin da ya gabata, alami ne kuma siffofi ne. In ka ce alqadiru kana nufin mai iko, al'azizu mai izza, alhakimu mai hikima, al'alimu mai ilimi. Su kuma su ce a bai da ilimi, bai da izza, bai da iko. To muharrifun kuma su ne al-mu'awwila, wanda suke tahrifin wato siffa ta Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda yake al'ada ne irin na Yahudu. Ubangiji ta'ala ya siffanta su ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna canja ma'anonin at-taura, ga inda Allah yake nufi sai su bashi ta wani ma'anar daban. To haka su ma wato mu'awwila sai su canja ma'anar wato siffa ta Ubangiji subhanahu wataala. Idan aka ce Allah ta'ala yana fushi, kamar yadda ya ce wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi ga akan wanda ya kashe musulmi da gangan, irin su Yahudawa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da fushin Allah, da hadisan manzo da suke siffanta cewa Allah ta'ala yana fushi, to sai su ce Allah baya fushi. Waye idan ka siffanta Allah da fushi, ka kamanta shi da halittansa, dan adam shi yake yin fushi. To kuma Allah ta'ala da kansa ya ce yana fushin, ta ya zaka canja wa Allah ma'anan maganansa? Allah ta'ala bai iya larabci ba ne da zai ce yana fushi kuma a ce ba fushin yake nufi ba, alhalin shi ya halicci larabci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana yin fushi, amma ba irin fushin dan adam ba, domin fushin dan adam yana zuwa da wata irin siffa ma ta aibi wanda Allah ta'ala ba zai siffantu da wannan siffan ba. Dan adam in ya fushi idonsa suna ja, jijiyoyin wuyansa suna tashi, yana kumbura, yana fita daga hayyacinsa, yana faɗan wasu maganganun da kila shi bai ma san yana faɗan su ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala kada'an wa'annan ba irin ba, wannan ba irin fushin sa ba ne. To yaya fushin Allah yake shi ne ba mu sani ba, amma dai yana fushi irin fushin da ya dace da darajansa da ainihin ɗaukakansa. Amma ya kalan nasa yake ba mu sani ba, saboda ya ce wala yuhituna bihi ilma, baka saka kewaye Ubangiji ta'ala da ilimi ka gano haƙiƙanin yanda wato ya siffantu da siffofinsa ba. To shi yasa ka'idodin guda uku ne. Ka'ida ta farko, ithbatu ma athbatahu Allah ta'ala li nafsihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ka siffanta Allah da abun da ya siffanta kansa da shi, ko kuma manzon sa ya siffanta shi da shi. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu, adamu ta'awili wa ta'dili wa tashbih. Ya zama baka korewa Allah siffofin ba, baka kuma siffanta su da irin na ɗan adam ba, sannan baka musu tawili ka canja musu ma'ana ba. Kar kai wannan, in kai wannan nan ma ka faɗa cikin wata bid'a. Sannan na biyu, adamu dam'i ala idraki haqiqati kayfiyati ittisafihi subhanahu wa ta'ala bi hadhihi sifa. Cire tamanin ba za ka iya gano haƙiƙanin yadda Allah ta'ala ya siffantu da siffofin ba. Wannan ƙa'ida ne dole ka bi ta, saboda Ubangiji ta'ala ce wala yuhiduna bihi ilma, ba za ka iya kewaye Allah ta'ala da ilimi ba. In kai haka shine ka kuɓuta. Duk abin da wanda yake faɗa cewa ka siffanta Allah da siffofi da halittansa, to kai bai zo a ranka ba ma, shine dai siffanta Allah da halittansa din, har ya tsaya yana tawili yana canjawa abun ma'ana. Shi yasa aka ce duk wanda ya tawili to da mushabbihi ne.
Yana cikin mushabbiha, sai da ya kamanta Allah da halittansa ne sai ga abun bai dace ba, sai dace kai bari in canja wa abun fassara, sai canja masa fassara. Amma wanda ya tabbatar wa Allah siffan kamar yadda ta dace da shi, dama can bai kamanta Allah da halittansa ba, wannan bai ɗarsu ma a zuciyansa ba. Wannan kuma shine abin da wato ainihin ya wajaba. To sai ce wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi. So masu aqida ingantacciya ba sa bauɗewa fi asma'illahi a cikin sunayen Allah, wa ayatihi da ayoyin Allah, wala yukayyifuna, kuma ba sa kamanta Allah ta'ala da halittansa, su kamanta su ce ga yanayin yadda abun yake. Takayifi zaka iya faɗan yadda abu yake ko da baka da misalinsa, shine ma'anar takayifi, sai ka kwatanta shi. To siffofin Allah baka yi saka musu haka ba. Wala yumathiluna bi sifa, wala yumathiluna sifati bi sifati khalqi, kuma ba sa misalta siffofin Ubangiji ta'ala da siffofin halittansa. Shi kuma wannan abin da ka sani ne sai ka ce ai wani irin wani ne, wani kamar wani yake. To ka ce jin Allah irin na wani ne, ko kuma dariyansa irin na wani ne, ko fushinsa irin na wani ne. Idan ka yi haka ka yi ilhadi a cikin wato sunayen Allah da siffofinsa. Ubangiji subhanahu wataala kuma ya hana ilhadi, shine bauɗewa daga barin ma'anansu a yanda suke. Ka bauɗe, ka kauce daga ma'anansu yanda maza su ya tabbatar da su, sahabbai suka tabbatar, shikenan sai ka ba su wata ma'anan daban. Ubangiji ta'ala yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wato Ubangiji ta'ala ya ce Allah yana da sunaye kyawawa. Mun yi bayanin ma'anan cewa sunayen Allah kyawawa ne satin da ya gabata. Ma'ana kowane suna yana ƙunshi da wata ma'ana mai mahimmanci, siffa mai mahimmanci, kuma babu tawaya a cikinta. Sai Allah ta'ala ya ce ku roƙe shi da wa'annan sunayen in za ku yi addu'a. Ka ce ya Rahmanu rahamni, ya Azizu, abin nan a'izzani da sauransu. Saboda haka ka dinga roƙon Allah ta'ala da sunayensa saboda neman biyan buƙatanka. To sai ce ka tsale wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ka tsale wa'anda suke bauɗewa a cikin sunayen Allah, ko su kore sunayen, ko su canja musu ma'ana, ko su siffanta su da na halittansa. Yace ka ƙyale su, za a saka musu da mummunan sakamako akan abin da suke aikatawa. Kaga dukkan wanda ya canja wa Allah ma'anar siffofinsa, ko yayi inkarin su, ko ya siffanta su da na halittansa, to ba shakka ya shiga cikin wannan ayan. Ubangiji ta'ala sai ya ɗanɗana masa kuɗansa. Saboda haka ilhadi a cikin sunayen Allah wanda Allah ya hana kashi kashi ne. Daga ciki akwai inkarin ma siffofin ko sunayen. Mutum ya ce ya yi inkarin siffofin sunayen Ubangijin gaba ɗaya, ya ƙi imani da su. To kaga wannan shishigi ne cikin al'amarin Ubangiji ta'ala, abin da ya tabbatarwa kansa kai ka ce bai iya ba, ka yi inkarin ayoyin Alƙur'ani da yawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yanda za a ce tauhidin ka mai kyau ne. Na biyu shine abin nan tashbihi. Tashbihi shine ka kamanta siffofin Allah da sunayensa da na halittansa. Akwai ta'dili, ka tabbatar da sunan amma ka ce bai da siffa, yana da sunaye bai da siffofi. Sannan kuma akwai ambaton Allah da abin da bai ambaci kansa ba, shi ma ilhadi ne, kamar yadda Nasara suke cewa Allah al'abu, suna ce masa uba, sai su ce Allah uba. Kaga Allah ba uba ba ne, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba haife shi ba. Saboda haka wannan ilhadi ne a cikin sunayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan haka nan falasifa suka ce, suka sa Allah suna al'illatul fa'ila, al'illa al-fa'ila, wai sababin samuwan halitta kawai, ba za su ambace shi da sunansa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Azizu da sauransu ba. Saboda haka sai suka raɗa masa suna da kansu. To wannan dukkanin wannan shishigi ne cikin al'amarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala bai yadda da hakan ba. So wajibi ne ka tabbatar da siffofin da sunayen a bisa ka'idan laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu irin Allah. To laysa kamithlihi shay'un, babu wani zati da ya kama da zatin Ubangiji ta'ala. Wannan dukkan musulmi sun yi ittifaki akan wannan, cewa ba wanda zatinsa irin zatin Allah ne. Duk musulmi sun yi ittifaki akan wannan, kuma wannan aya tana tabbatar da haka. To amma inda suke saɓani shine a cikin siffofi. Wasu suka ce siffofinsa irin na Allah ne, wasu kuma suka kore siffofin ma gaba ɗaya, wasu kuma suka canja musu ma'ana. To shi Sheikhul Islam Taymiyyah kafa ka'idoji guda biyu a cikin Tadmuriya, ya ce alqawlu fi sifati kal qawli fi dhat. Duk abin da zaka faɗa a cikin siffofin Ubangiji ta'ala kamar abin da kake faɗa ne a cikin zatinsa. In ka yadda Allah ta'ala yana da zati, zatin da bai kama da jukkunan halittansa ko mutane ba, to dole ka yi imani kuma yana da siffofin da ba irin na mutanensa ba ne, ba irin na halittansa ba ne. Don yanzu ka yadda yana da siffofi irin na halittansa, ka kamanta shi da halittan kenan. Kuma dole ka yadda cewa yana da siffofin, tunda ka yadda yana da zati, domin babu wani abu wanda za a ce bai da siffa. Idan ka kore wa Allah ta'ala siffofinsa, to ka kore shi ne gaba ɗaya, ka ce babu shi ne kwata-kwata. To kaga in ka ce babu shi kuma baka ma yadda da Allah ba gaba ɗaya.
To dole ka ne tunda ka yadda akwai Allah, kuma dole ka yadda yana da siffofi, amma siffofin ba irin na halittansa ba ne, kamar yadda zatinsa ba irin na halittansa ba ne, saboda laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ƙa'ida ta biyu shine alqawlu fi ba'd as-sifati kal qawli fil ba'd. Duk abin da zaka faɗa a wasu siffofin, to kuma shine dole ka faɗe su a sauran siffofin. Misali yanzu masu tawili ne su Asha'ira, Maturidiya, sun yadda Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, mai iko ne, sun yadda da wannan, kuma sun yadda jinsa da ganinsa da ƙuduransa, ikonsa ba irin na halittansa ba ne, ya zarta na halittansa, suka tabbatar da wannan. Amma da aka zo cewa Allah yana da hannu, ko Allah ya daidaita a saman al'arshi, ko Allah yana fushi, ko yana dariya, wanda ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo sun tabbatar da wannan, sai suka ce ba su yadda da wannan ba. Ai in sun yi haka to kamar sun ce Allah ma mutum ne. Ah, to idan haka ne da kace Allah na ji, ai mutum ma yana ji. Kaga in haka ne sai ka ce Allah baya ci kenan, tunda in ka siffanta da siffan da dan adam da dan adam. In ka ce Allah yana da iko, mutum ma yana da nasa ikon. Allah yana gani, mutum ma yana gani. To kaga tunda kai da ganin Allah ba irin na mutum ba ne, jin Allah ba irin na mutum ba ne, to ka yadda ko yana da hannu, hannun ba irin na mutum ba. Ya daidaita a sama al'arshinsa ba irin daidaituwan da sarki yake yi a gadon mulkinsa ba. Na Allah daban ne, wanda ya dace da halittansa, abun nan da abun nan da darajansa da ikonsa, wanda ya dace da ɗaukakansa, kamar yadda abun nan wannan yake faɗa, abun nan mai risala Abu Zaid Muhammad Abu Zaid Al-Qairawani yake cewa Allah ta'ala ya daidaita a sama al'arshinsa istiwa'an yaliqu bihi, irin daidaitan da ya dace da shi. Ayoyi guda bakwai suka tabbatar da istiwa'i, cewa Allah yana sama al'arshinsa. To amma wasu sai suka ce a'a, in kai haka ai ka ce shi ma kaman mutum ne wanda yake daidaita akan kujeransa ko akan gadon mulkinsa. Sai aka ce a'a, ai Allah ta'ala riga ya ba da ka'ida ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Shi yasa wasu suka wakilta wani ya zo wajen Imam Malik, wani mutumin Iraki ne, ya zo wajen Imam Malik yake tambayansa, ya ce wa Imam Malik a majalisinsa na karatu, ya ce Allah ta'ala ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita a saman al'arshi. Sai ya ce fa kaifa stawa, to ya daidaita? Ko ya gaya masa yanayin yadda Allah ya daidaita a saman al'arshinsa. Imam Malik sai ya ce masa al-istiwa'u ma'lumun wal iman wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'ah. Istiwa'i cewa Allah ya ɗaukaka a sama al'arshinsa, wannan ba wanda bai san shi ba inda ya iya larabci. Ma'anansa Allah yana sama al'arshinsa. Ya ya daidaita a sama al'arshinsa, ya ce wannan ba wanda ya isa baka wannan labari, babu wanda ya san shi. Saboda abun nan wala hiduna bihi ilma, shine wal kayfu majhulun. Saboda haka ba yanda za a yi ka iya gane ga yanda ya daidaita a sama al'arshinsa, amma kuma daidaiton ba irin na halittansa ba ne, saboda laysa kamithlihi shay. Sai kuma ya ce al-imanu bihi wajibun, imani da shi kuma dole ne, tunda ya faɗa ya ce yana sama al'arshinsa, dole ka yadda da wannan. Sai ya ce was-su'alu anhu bid'a, kuma ka tambaya ya ya daidaita din, shi kuma bid'a ne, wani sabon abu ne. Me yasa ya zama bid'a? Saboda sahabbai ba su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sun yi imani da shi a yanda yake, ba su ce ya ya daidaita ba. Tabi'ai ba su tambayi sahabbai ba, tabi'u tabi'ina su Imam Malik din ba su tambayi tabi'ai ba. Saboda haka sai wani kuma yanzu ya zo yana tambayan su, kaga ya zo da wani abu sabo kenan, ya zo da wani abu sabo a addini. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita ne istiwa'an yaliqu bi jalalihi wa azmati, kamar yadda ya dace da darajansa. Kuma wannan shine abun da malamai suka yi imani da shi, Ahlus sunna. Shine mai risala yake cewa annahu fawqa arshil majidi bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Yana sama al'arshinsa da zatinsa, amma iliminsa kuma yana ko ina, iliminsa yana ko ina. To idan Imam Malik ya ba da ka'ida ne, duk abin da zaka faɗa a wata sifan shi zaka faɗa a sauran sifan ma. Saboda haka in an ce Allah yana da hannu, sai ka ce al yadu ma'lumatun wal kayfu majhulun wal imanu biha wajibun was su'alu anhu bid'ah. Cewa Allah yana da hannu, hannu an san ma'anansa, amma ya yanayin hannun Allah yake ba a sani ba. Kuma dole ka yi imani Allah yana da hannu tun da ya ce yana da shi. Kuma ka tambaya ya yanayin hannun Allah yake, wannan bid'a ne a musulunci. Don sahabbai ba su tambaya ba, dole ka yi imani da shi haka kuma baka san ya yake ba. Shine ma'anan amiruha kama ja'a bila kaif. So da haka babu yadda za a yi ka tambayan ma wani sabon abu ne, wani bid'a ne, sai ka yi imani da shi a yanda yake haka. To su masu tawili wasu sun ce kwata-kwata Allah ba da hannu, wasu kuma suka fassara hannun da kudura shine iko, wasu suka ce ni'ima, wai ma'anan yadullahi fawqa aydihim ni'imar Allah tana saman hannunsu, don su korewa Allah ta'ala ni'imarsa. To shine malamai tauhidi suka ce to idan ka fassara wannan cewa yadullahi ana nufin ni'ima ko kuma ana nufin kudura iko, to ya za ka yi da ayat da take cewa bal yadahu mabsutatani?
Hannayen Allah guda biyu suna kyauta. To sa ka ce qudratallahi ne? In ka ce ikon Allah guda biyu ko kuma ni'imomin Allah guda biyu, to shikenan ka takaita ikon Allah akan ƙwaya biyu ne, babu na uku. Abinda larabcin zai bayar kenan. Ni'ima ma ka ce ƙwaya biyu kawai Allah yake da ita, bai da na uku. Wannan ko mai hankali bai zai faɗi wannan bai ce Allah ko ikonsa ƙwaya biyu ne kawai. Kai ma ƙwaya nawa kake da shi ikon? Kana da ikon cin abinci, kana da ikon tashi, kana da ikon tafiya, kana da ikon rubutu, kana da ikon karatu, kana da ikon saye, kana da ikon sayarwa. Kaga za a kudurta, za a lissafa ikon ka suna da yawa. To a ka'ida larabci in ka ce wa mutum abu biyu yake da shi, to bai da na uku ne. Saboda haka kenan Ubangiji subhanahu wataala yana da hannu irin hannun da ya dace da girmansa da darajansa. Dole kai imani da wannan, amma kar ka kuskura ka siffanta hannun da irin hannun halittan Ubangiji subhanahu wataala. Sai ka bashi akan ka'idan da Imam Malik ya bayar cewa dole kai imani da shi, amma baka san ya yake ba, kuma ka tambaya ma akan yayin yanda yake bid'a ne. Sai Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa li'annahu subhanahu la samiyya lahu wala kuf'a lahu wala nidda lahu wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala. Li'annahu subhanahu, saboda yanda sha'anin da lamarin yake, ko kuma li'annahu, saboda shi tabbas Ubangiji ta'ala subhanahu wanda tsarki ya tabbatar masa, la samiyya lahu, bai da takwara, ko ka ce bai da kini, wato bai da wani irinsa, bai da wani irinsa. Saboda Ubangiji ta'ala ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Allah ta'ala shine mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. Ka bauta masa, ka yi haƙuri wajen bautansa. Shin ka san wani takwaransa? Akwai wanda ka taɓa jin an ce masa Allah shi ma mutum bai isan sa ma. To kenan tunda bai da wani takwara, bai da wani irinsa kenan, bai da wani irinsa. Domin hatta Fir'auna bai iya cewa shine Allah ba, cewa ya ana rabbukumul a'la, sai dai amfani da kalmar rabbu amma ba kalmar Allahu ba. Allahu Allah ta'ala shi kaɗai ne yake isa ya ambaci kansa da wannan. Saboda haka shi dan ma bai isa ya ce maka shi Allahu ba ne. To da wannan ne yake nuna kenan babu wani irin Ubangiji subhanahu wataala. Shine ma'anan la samiya lahu, bai da wani irinsa, bai da takwara, kuma bai da wani irinsa subhanahu wataala. Wala kuf'a lahu, bai da kini. Wato kini shine kamar a ce duk abun da Allah yake da shi wani ma yana da irin wannan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabir. Allah ya ɗaukaka gaba ne wannan, bai da wannan. Amma dan adam za a iya cewa duk abin da kake da shi wane yana da shi, kila ma hadda daɗi, amma banda Ubangiji ta'ala. Wannan shine ma'anan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kaɗai ne, bai haifa ba haife shi ba. Sannan kuma Ubangiji ta'ala shine abun nufi da buƙata. Kuma Allah subhanahu wataala bai da kini, ba wani mutum ɗaya wanda zai zama irin Allah, babu shi. A ce duk abin da Allah yake da shi shi ma yana da shi, babu shi. Da sai su zama su biyu. Kuma da inda su biyu ne, da a ce Ubangiji ta'ala ko Allah ta'ala su biyu ne, ba shi kaɗai ba ne, akwai wani irinsa mai irin mulkinsa, to da ɗaya Allahn sai ya wargaza saman nan ta saman mu, ya ruso da ita gaba ɗaya, canja mata tsari. Mutum da aka yi duniyan nan sama bata taɓa burma ba, ba taɓa rusa ta aka mata kuskure ma ba. Da wannan ƙasan tamu ɗaya Allah sai ya ce kai ni wannan tsarin bai mini ba, sai ya lala ya burma ta gaba ɗayan ta ya sake gina ta. Baka ganin shugabanni ana cewa sarki goma zamani goma, kowane shugaban ya zo sai ya rusa tsarin wannan, shi kuma nasa tsarin daban. To kaga amma tun da kaga cewa saman nan ba a wargaza ta ba, tana nan a yinda take tuntuni, to mahalicin ta mutum ɗaya ne, shine Ubangiji subhanahu wataala. Kuma malamai suka ce da Allah masu biyu ne, da za su dinga jayayya akan mulki din, da za su dinga rikici, wannan ya ba da umarni, wannan ya ce ba haka ba ne, har yaƙi ya faru a tsakaninsu, har a dinga faɗa ana yaƙi a tsakaninsu. To amma tun da aka halicci duniyar nan ba a ji wani rikici a sama, ba a ji ana doke-doke a sama ko wani ƙara na alaman yaƙi ko faɗa ba, a sai Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne. Babu wani in ba Ubangiji ta'ala, in ba Allah ta'ala shi kaɗai ba. Law kana fihi ma aliyatun illa Allah la fasadata. Da sammai din gaba ɗaya da sun rushe da ƙasai, da a ce akwai wani Allah ba Allah ba wanda ya mallake su. To shine ma'anar rabbus samawati wal ardi fa'budhu wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. Shi kaɗai ne, ba shi da kini. Ubangiji ta'ala ba da wani wanda za a ce duk abin da yake da shi shi ma yana da shi. Sai ce wala nidda lahu, bai da kuma wato ainihin kishiya, bai da kishiya. Kishiya shine ko da bai kai Allah subhanahu wata'ala ba, a ce shi ma yana da nasa wani ikon irin na Allah. Yanzu baka ganin ba akwai shugabannin ƙasa ba? Akwai shugaban ƙasa a Najeriya, akwai shugaban ƙasa a Niger. Amma inda zaka bi su sai ka samu wani yafi wani mulki ayi, wani yafi wani tsari, wani yafi kaza.
To kaga wani zai iya ba da umarni a ƙasarsa, wani kuma ya ba da wani umarnin daban ba wannan ba. To Allah bai da wannan. A duniya shi kaɗai ne. Bai zai wani tsarin sa wani ko ya ce kai ni wannan tsarin bai mi mana tsari kaza ni zan yi. Shi kaɗai ne mahaliccin kowa da komai, shi yake sarrafa abubuwa. Shine ma'anan wala nidda lahu. To ballantana kuma a riƙe shi a matsayin ana bauta masa. Shine ma'anan bayi da kishiya. Wato kishiya wanda suke jayayya da shi. Ubangiji ta'ala ya ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah wato kishiyoyi alhalin kun san babu, kun sani cewa babu, me yasa za ku sa masa kishiya? Shine shariki. Ka yadda cewa akwai wani wato wani abun bauta ba Allah ba, ko wani wanda yake halittar nan ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Sai ce wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ba a kiyasinsa da halittansa, ba a kiyasinsa da halittansa. Wato ka ce ai tunda mutum ma yana da kaza, ai Allah ma yana da kaza, ba a yin wannan. Ka ce tunda mutum yana da ƙirji, Allah ma yana da ƙirji. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka gabar, ba a kiyasinsa haka. Duk abun da ba a siffanta Allah da shi ba, bai siffanta kansa da shi ba, to tawakkufi ake yi. Ba za ka ce yana da shi ba, ba za ka ce bai da shi ba, sai ka tsaya kawai, kai baka sani ba kawai, shikenan. La adari. Allah bai ce yana da hanci ba, to kar ka kuskura ka ce Allah yana da hanci, tunda mutum yana da hanci. Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala ba a kiyasinsa da halittansa. Walahul masalul a'la, yana da siffofi madaukaka. Shi yasa duk su Ahlus sunna inda suka more, in ka ji sun ce Allah yana da kaza, sun samu a Qur'ani ne ko hadisi, amma ba za su kirkiro ba, ko ba za su korewa Allah siffofinsa ba. Shi yasa da aka ce Allah yana da hannu, dan adam yana da hannu, hannun Allah ba irin na dan adam ba ne. Kar ka ɗauko wata siffa kuma ta dan adam ka zo ka danganta wa Ubangiji ta'ala, ka ce ai dan adam yana da hanci, to Allah ma yana da hanci. Idan ka yaka kai ilhadi a cikin sunayen Allah, baka isa ka faɗi wannan ba. In an tambaye ka kawai la adari, ban sani ba, ban sani ba kawai. Shi yasa a cikin a ka'ida na imani da siffofin Ubangiji ta'ala akwai abun da in an tambaye ka ma sai ka yi tafsiri kafin ka ba da amsa. Idan an ce Allah yana da makani, misali in bidiya suna cewa ai Allah bai da makani, bai da makani, wato bai da wuri. To sai ka tambaya, kar ka ce eh yana da shi, a'a, kar ka ce kuma bai da shi, domin makanin kalmar almakan bai zo a Qur'ani ko hadisi an tabbatar wa Allah almakan ba, shine wuri. Li'annahu abin nan ya zo a mai Qurtubi ne yake faɗa ko, li'annahu laysa abin nan, li'annahu kana wala makana, li'annahu kana wala makana, tun ba wuri ma yana nan, saboda haka kenan ba la makana lahu. To irin wannan idan mutum ya ce maka Allah yana da makani ne, wato yana da wuri inda yake, sai ka ce to me kake nufi? Tafsiri za a yi. Idan ya ce maka yana nufin Allah baya saman halittansa, baya saman halittansa kwata-kwata, yana cakuɗe ne da halittansa, sai ka ce a'a, Allah yana saman halittansa. Sai ka kawo ayoyi su Ar-Rahmanu al-Arshi stawa da irin su wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi da hadisai, ka tabbatar cewa Allah yana saman halittansa. Sai ka ce a'a, in haka kake nufi to Allah yana saman halittansa, amma wannan kalman taka makan ɗin nan ka je ka riƙe ta, mu ba mu da ita a shari'a, ba mu da ita, amma dai mun tabbatar wa Allah yana sama halittansa. Sai dai kai amfani da kalman al-istiwa, ar-rahmanu alal arshi istawa, Allah ya yi istiwa'i. Kaga inda cewa Allah ya yi istiwa'i a sama al'arshin sa aka tambaye ka, sai ka ce eh, saboda ga ayoyin alqur'ani thumma stawa alal arsh. Amma Allah yana da makani, sai ka ce a me kake nufi? Ina nufin Allah yana saman halittansa, eh lalle yana saman halittansa saboda dalilai kaza kaza, amma wannan kalman naka na makan ka je ka riƙe ta, mu ba mu santa ba. In kuma ya ce maka Allah bai da makani, yana nufin Allah baya saman halittansa, baya saman halittansa yake nufi da abin nan bai da makani, sai ka ce a'a, Allah yana saman halittansa ba kamar yadda ka faɗa ba, domin ya tabbata a Qur'ani da hadisi. Ka kawo masa, ka ce sai ka sake ce masa amma wannan kalman da ka kawo ta makan ɗin nan ka je ka riƙe ta, mu ba mu santa ba. Kaman ka ce Allahu abin kamar wanda yake ambaton Allah da alqadim, ma'anan alqadim marar farko ko shine alqadim, haka suke nufi da shi. To sai wani ya ce maka ya daga cikin Allah alqadim ne, sai ka ce to me kake nufi da alqadim? Sai ce ina nufin wanda bayi da farko. Sai mu ce lalle manufar ka din haka take, Allah bayi da farko, don duk abin da musulmi sun ittifaqi Allah bayi da farko, wannan haka take. Amma mu hujjan mu huwal awwalu wal akhiru wa zahiru, saboda haka mun tabbatar wa Allah bai da farko. Amma wannan kalman alqadim ɗin nan ita ka je ka riƙe ta, ba daga cikin sunayen Allah, amma ma'anar ta mun karɓa. In kuma ya ce ma'anar yana nufin Allah yana da farko ne, sai mu ce a'a, Allah bai da farko. Kaga duk abun da wani ya zo ya kirkiro wata sifa ko wata kalma ya zo ya faɗa, in tana ɗaukan ma'ana biyu, to kar ka yi inkarin ta, kar ka tabbatar da ita, sai ka tambaye shi me yake nufi. Amma abun da kuma babu shi kwata-kwata, Sai aka danganta wa Allah ta'ala, to wannan tawakkufi za ka yi. In dai ba sifa ce ta tawaya ba, to za ka tsaya ne ka ce ni ban sani ba akwai ko babu. Shi ne mana misali da kaman baki ko kuma kaman hanci. Sai ya ce fa innahu subhanahu, haƙiƙa tsarki ya tabbatar masa, alamu bi nafsihi, ya fi sanin kansa, wa bin ghairihi, kuma ya fi sanin waninsa. Da tunda ya siffansa kansa da wa'annan siffofin sai ka yadda. Wa asdaqu qila, Allah ya fi gaskiyar magana. Wa ahsanu haditha, ya fi kyawun magana, shine gaskiyar magana din. So da Ubangiji ta'ala ya ce wa man asdaqu minallahi qila, babu wanda ya fi Allah ya kyakkyawa abin nan gaskiyar magana. Wa man asdaqu minallahi haditha, ba wanda ya fi Allah kyakkyawar magana ko gaskiyar magana. Duk wani mai faɗan gaskiya ba wanda ya kai Allah gaskiya. To tun da ya faɗa ko yana da shi, to tabbas gaskiya ne. Kai ba dama ka zo ka ce ba haka ba ne. In kai haka ka karyata Ubangiji subhanahu wataala. Yace thumma rusuluhu sadiquna, sannan manzanninsa kuma masu gaskiya ne, musaddaquna, kuma abun gaskantawa ne. Tunda sun riga manzanni ma sun faɗa, sai ka ji manzo ma ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Kaga Allah yake nufi kenan, tabbatarwa Allah yana da hannu, sai ka tabbatar da hannun, amma ba irin naka ba, irin nawa ba, ba irin nasa ba, ba irin na wani halitta daban ba, irin na Ubangiji ta'ala wanda ya dace da shi. Haka nan irin su Allah yayi dariya, fa dhahika Allah, sai Allah yayi dariya, to sai ka tabbatar wa da Allah yana dariya, don manzo Allah sama ya fi ka sanin Allah. To amma kada ka kuskura ka siffanta dariyan Allah irin da irin na dan adam, don na dan adam yana yaƙe haƙoransa ne, sauti ya ta fita, har wani lokacin ka ga ya zama wani wawa wawa, har ya toso abubuwa wanda bai dace ba, har abun ya rage masa wani kurjinin sa ma in abun yayi yawa. To Allah ta'ala ba haka ne irin dariyansa ba. Ya irin dariyan Allah take? Wallahi ba mu sani ba. Shikenan ka huta, ba mu sani ba don bai gaya mana ba, manzo sama ma bai gaya mana ba, shikenan ka huta. Yace bi khilafil ladina yaquluna alaihi ma la ya'lamun, sabanin masu faɗan abunda ba su sani ba dangane da Ubangiji subhanahu wataala. Wato manzanni sun yi gaskiya, kuma dole ka gaskanta su akan abin da suka faɗa na siffofin Ubangiji subhanahu wataala. Sabanin waɗanda suke ƙirƙiran wata siffa su danganta wa Allah subhanahu wataala, wanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja akan ta ba, ba aya ba hadisi, kuma sai ka siffanta Allah da wannan siffan. Wannan kuma aiki ne na yan bid'a. Shi yasa su Ahlus sunna duk abin da suka faɗa na aqida to ba sa tsoron ka kalubalance su, ka ce musu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilan ku inda suke. Me yasa? So da dama su daga dalilan ne ma suke ɗauko siffan, ba sa faɗan siffan sai suna da hujja. Amma dan bid'a shi sai ya ƙirƙiro siffan ko ya ƙirƙiro aqidan, to kuma sai zo yana kalin dalilai, saboda an kalubalance shi sai yana ta neman wata aya da za ta goyi bayansa ko hadisi da zai goyi bayansa. In ya rasa sai je canja wa aya ma'ana ko ya canja wa hadisi ma'ana. To kaga wannan shi kuma da zaran ka kalubalance shi ka nemi faɗa da shi ne, ka nemi tashin hankali da shi, sai dai faɗa kawai tunda bai da hujja. Amma ya sunna kawai dama zaman jiran ko ta kwana ma yake yi, ka kalubalance shi kawo maka dalili, aya ko alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin ma in ba su inganta ba ba zai ɗauka ba, shi sai ya bi diddigi ya tabbatar da ingancin hadisin. Amma yan bidi'a su kwashe kwashe suke yi, ko ya inganta ko bai inganta ba za su gina aqidan su akai. Sai ce wa lihaza qala subhanahu wa ta'ala, saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ya ce subhana rabbika, tsarki ya tabbatar ma Ubangijinka, rabbil izzati, ubangijin buwaya, mabuwayi wanda ba abin da ke gagaransa, amma ya sifun, gabarin abin da kafurai suke siffanta shi da shi, ko masu ilhadi suke siffanta shi da shi. Allah ta'ala ya ɗaukaka, baya siffantuwa da wata siffa ta tawaya, ka ce yana da abokin tarayya, ko ya yi kama da halittansa, ko bai da siffofi, ko kaza ko kaza, ka danganta masa wani abu wanda inda za a siffanta Allah da shi tawaya ne a wurinsa, to Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin wannan. Sai ce kuma wa salamun alal mursalin, aminci ya tabbata ga manzanni. Wato su Allah ta'ala ya tsarkake manzanninsa cewa su ma ba su da tawaya a tare da su, ba sa faɗan abin da ba haka ba ne. Duk abin da suka gaya maka siffa ne na Allah ta'ala, to ka yadda da wannan siffofin. Wato duk wannan bayanin fa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah zai kawo mana misalansa a babin gaba. Duk sai mun bi ayoyi da hadisai duk irin waɗannan misalan. Shi yasa ban cika kawo misalan gaba ɗaya ba, domin dukkaninsu suna nan a gaba. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, kowace aya mu faɗi ma'ananta da kowane hadisi mu faɗi ma'anansa. Idan zai ya rikice wa wani ma, to kai insha Allah bai zai rikice maka ba. Za mu ɗora ka akan fahimtar Ahlus sunna wal jama'a wanda aka gina akan Qur'ani da hadisi. Sai ya ce wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata akan manzanni, su ma ba sa siffantuwa da ƙarya ko ha'inci. In sun gaya maka Allah shine kaza, to hakan din ne. Ba za su ha'inci Allah ba su faɗi wani abu daban, kuma ba za su yi ƙarya su faɗi abin da ba haka ba ne.
Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin, mahalicin talikai gaba ɗaya. Shauki Sami Taimiyya ya ce fasabbaha nafsahu, sai ya tsarkake kansa, amma wasafahu bihil mukhalifuna lirrusul, daga abinda waɗanda suka saba manzanni suka siffanta shi da shi, na cewa yana da mata ko yana da ɗa ko yana da kishiya ko shine kaza shine kaza. Allah ta'ala ya tsarkake kansa daga barin wannan, bai siffantu da wannan ba. Wa sallama ala mursalina, sai ya amintar da manzanni, li salamati ma qaluhu, saboda kubutan abin da suka faɗe shi, minan naqasi, daga tawaya, wal aibi, da aibi. Duk abin da suke faɗa babu aibi babu tawaya a cikinsa. Saboda haka sun siffanta Allah ta'ala da siffofin da ba aibi ba ne. In kai ka ɗauke su aibi, wannan hankalinka ne baka wannan, amma manzonin Allah ba za su siffanta Allah da aibi ba. Idan baka gane me ma'anan su ba, ka je ka tambayi malamai Ahlus sunna sai su maka bayani. Babu wata aya ta siffofin Ubangiji ko hadisi na siffofin Ubangiji ta'ala da ya rikice wa Ahlus sunna ba su bayyana ma'anansa ba. In kai ya rikice maka, ka je ka tambaya. Shi yasa Imam Tahawi yake cewa wallahi ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimi. Yace wallahi babu wanda yake kukuta a addininsa sai wanda ya sallama wa Allah, ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abun da suka faɗa, sannan duk abun da ya rikice masa kuma ya koma zuwa ga wanda ya san shi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku koma masu masana idan baka sani ba. Shikenan, idan wannan abu ya rikice maka, ka je ka tambayi malamai. Amma fa Ahlus sunna, don dan bidi'a kan kana zuwa masa da magana aqida ma rikicewa zai, bai ma san yadda zai warware ta ba. Shi yasa ba sa son ma a karanta aqidan. To amma in ka samu Ahlus sunna wanda ya karanta aqida, da ka kawo masa kawai sai warware maka matsala ne. Sai ya ce wa huwa subhanahu qad jama'a fima wasafa wa samma bihi nafsahu bayna an-nafyi wal ithbat. Wa huwa subhanahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, qad jama'a, ya hada, fima wasafa, cikin abun da ya siffanta kansa, wa samma bihi nafsahu, da abun da ya ambaci kansa da shi na sunayensa, bainan nafi wal ithbat, tsakanin wato ainihin korewa da tabbatarwa. Allah ta'ala ya korewa kansa wasu siffofi na tawaya, ya tabbatarwa kansa kuma siffofin kamala. Inda ya kore ka kore, inda ya tabbatar ka tabbatar. Yanzu abin nan tabbatarwa, kamar Allah ya ce mai iko ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir, kaga ya tabbatarwa da kansa iko. Allah mai ilimi ne, abin nan inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne. Allah mai rahama ne, wa huwa arrahmanur rahim. Allah mai jin, mai izza ne, al-aziz, mai magana ne, wa kallama Allah Musa taklima. Duk siffofin Allah da suka tabbata a Qur'ani, Allah ta'ala ya tabbatar da su, kuma siffofi ne na yabo. Sannan kuma akwai wanda ya korewa kansa, wanda dole ne ka korewa Ubangiji subhanahu wata'ala su. Kamar Allah ta'ala ya korewa kansa bacci da gengedi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga gengedi aibi ne, saboda idan kana gengedi za a yi abu baka san ana yin sa ba. Haka nan in kana bacci za a iya yin abu baka san ana yi ba. To Ubangiji ta'ala ba bacci, saboda da yana bacci saman nan za ta ruso kanmu, ƙasa za ta burme da mu. Saboda kullu yawmin huwa fi shan, koyaushe yana cikin me, cikin aiki ne. Saboda haka shi yake kula da sammai da ƙasai da duk duniyar nan gaba ɗayanta. To shi yasa Ubangiji ta'ala baya bacci. Saboda haka kenan ka kore masa bacci. Kuma Allah baya gajiya, ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya, ce wa ma massana min lughub, ba mu gaji ba, gajiya bata shafe mu ba. Kaga gajiya shi ma aibi ne. To haka nan dukkan inda zaka ɗauko siffofi na aibi, misali gajiyawa, a ce Allah ya nemi yayi abu ya gagare shi, ka korewa Allah wannan don ya ce shi mai iko ne akan komai. Jahilci, a ce akwai wani abu da Allah bai san shi ba sai daga baya ya san shi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabir. Allah ɗaukaka gabarin wannan. Allah masani ne tuntinin, alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya kasance a baya, da abin da yake kasancewa yanzu, da abin da zai kasance nan gaba, da abin da bai zai kasance ba ma Allah ya san shi, kuma inda zai kasance ya zai kasance Allah ya sani. Kaga ilimin sa ya kewaye kowane abu, kada hada bi kulli shay'in ilma, ya kewaye kowane abu da ilimi. To Allah ba jahili ba ne, kar ka siffanta masa siffan jahilci saboda siffa ce wanda take ta tawaya. Haka nan Allah ba bebe ba ne, don yana magana, ya ce wa in adu minal mushrikin istajaraka fadiru hatta yasma'a kalam Allah wa kallama Allah Musa takliman. Saboda haka Allah yana magana, in ka ce baya magana ka aibanta shi ne, ya zama bebe kenan. Allah yana ji, shi ba kurma ba ne, wa huwa sami'u, yana gani, wa huwa sami'ul basir. Saboda haka kenan ba makaho ba ne, sai ka kore masa siffa ta makanta. Haka nan Allah ba azzalumi ba ne, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Saboda zalunci aibi ne, Ubangiji ta'ala ba azzalumi ba ne. Haka nan duk wani abu siffa ta aibi sai ka kore wa Ubangiji subhanahu wataala, don Allah baya siffantuwa da aibi. Shine ma'anan subhana rabbika rabbil izza.
Tsarki ya tabbatar ma Ubangijinka, ubangijin ɗaukaka, ma'ana la yattasifu bi shay'in min sifatin naqsi, baya tawaya, baya siffantuwa da wani abu daga cikin siffofi wato waɗanda suke na tawaya. To sai ka tabbatar masa da siffofinsa na yabo, ka kore kuma siffofin tawaya, Ubangiji ta'ala baya siffantuwa da su. Sai ce fala udula li ahli sunnati, babu kaucewa, shine udul, babu kaucewa li ahli sunnati ga ahli sunna wal jama'ati da jama'a, wato su ne wanda suke kan sunnar manzala sama da kuma jama'a bisa aqidan sahabbai, babu kaucewa a gare su amma ja'at bihil mursalun, daga abin da manzanni suka zo da shi. Duk abin da manzanni suka zo da shi sun yi imani da shi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Sun sallama, sun miƙa wuya. Shi ne Shekku Islam Ibn Taymiyyah yake cewa jami'u akhbari sifati umirruha haqqan kama naqala tirazul awwal. Duk abin da manzanni suka faɗa wa alal aini war ra'd mun sallama. Sai ce fa innahu Siratul Mustaqim, domin imani da abin da manzanni suka zo da shi shine tafarki madaidaici. Siratul ladina an'ama Allahu alaihim, tafarkin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima, minan nabina, daga cikin annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, annabawa daga kan annabi Adam har zuwa annabin ƙarshe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa siddiqina siddiqai, Maryam, Abubakar Siddiqu da sauran siddiqai, wa shuhada da shahidai su Hamza da Mus'ab da sauransu, wa salihina da sauran bayin Allah na gari, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, magabata na gari da sauran waɗanda suka bi tafarkin su har zuwa duniya ta tashi. To Siratul Mustaqim shine tafarkin wato bayin Allah na gari, wanda a cikin Fatiha muke roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan wannan tafarkin, ya tabbatar da mu akan sa. Kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Malamai suka yi saɓani menene tafarki madaidaicin. Wasu suka ce shine alqur'ani, wasu suka ce shine gaskiya, wasu suka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban masu tafsiri na duniya gaba ɗaya shine Ibn Jarir at-Tabari, a cikin tafsirin sa ya ce abun da yake wato ma'anan as-siratul mustaqim shine al-mutaba'atu lillahi wa lirasulihi, bin Allah da bin manzon Allah shine tafarki madaidaici. Kuma bai kore dukkan wayancan tafsirai da aka yi ba. In ka bi Allah ka bi manzon sa, ka bi gaskiya, ka bi Qur'ani, kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma me dalilin cewa as-siratul mustaqim shine tafarki madaidaicin shine haka? Saboda Ubangiji ta ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wayanda kai wa ni'ima. To su waye Allah ta'ala yi wa ni'iman? Sai Allah ta'ala ya faɗe su a cikin suratul nisa'i ko ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tashe shi ranar alkiyama tare da wayanda yi wa ni'ima. Yace su ne annabawa da siddiƙai da wanda suka yi shahada a wurin yaƙi da kuma bayin Allah na gari. Yace madalla da abokanin tafiya. To kaya kenan da ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzonsa shine zai tashi ranar kiyama tare da wayanda Allah ya wa ni'ima ya faɗe su. A can kuma an ce tafarkin waɗanda Allah ya wa ni'ima shine tafarki madaidaici. To kuma kaya kenan ya nuna bin Allah da bin manzonsa shine tafarki madaidaici ne. As-siratul mustaqim din kenan, al-mutaba'atu lillahi wa lirrasul, bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan wanda baya bin Allah, baya bin manzon Allah sallallahu baya bin alqur'ani, baya bin hadisin manzon sama, ba qur'ani da hadisai ke ɗauko aqidansa ba, to ya kauce wa as-siratul mustaqim, baya kan tafarki madaidaici, yana kan tafarki ne na bata. Yayi gefe, yayi dama ko yayi hagu, ga hanyar kuma tana miƙe, ya je ya halaka, ya kasa bin tafarki madaidaici wanda shine tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.